السلام على الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب حسين، muna gaida Sayyida Fatima. Assalamu alaikum shuhada, Allah ya yi muku rahama. Ya shuhada, na gaida ku, yabo ne Rabbi ya sa da ku, waɗanda suka yi kisa ga ku ba su tabbata ba kun sallama. Shahada zaɓin Rabbi, Allah ne kayansa ne, shi kuma to ya ba ku shuhada dole mu girmama. Assalamu alaikum shuhada, Allah ya yi muku rahama. Allah da kansa ya ce da ku, rayayyu ne duka ku, duk ni'ima ya yi ga ku don kuna a cikin ni'imar sama. Dama da tunani naku ne ake tabbatar addini ne, to kun ba da jinin ku ne, ilahi ya yi muku rahama. Wassalamu alaikum shuhada, Imamu Hussein sayyidi shuhada, muna gaida Fadima sayyida da Sidi Imam Ali Murtada.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ba hasatan kuma a shahidan da ainihin wato aka samu a wannan waƙiya ɗin, kuma an yi jawabai a masallaci, kuma ga shi yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu nan a ziyara. Kuma babban falala da ɗaukaka da wannan rana tamu ta samu, akwai ainihin su malam tare da mu a wannan muhalli. Insha Allah za mu tarbi su malam da salawat ala Muhammad wa ali Muhammad dan saurari jawabin su malam. Ma salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya yi mutane ba su gane me muke ba. Abin da muke cewa ke shuhada ɗin da ba na wannan waƙen ba ne, bai kamata a kawo hotonsu ba, na waƙen kawai. Amma waƙen sawan a Zariya ne ko a wani gari ne, duk dai za a iya kawo su nan. Amma sauran shahidai na shahidai ne, amma ba na wannan waƙen ba. Ana tuna ba hasatan na wannan ne. Halas shi ke na jin ya wadatar. Kar ya zama an ji wani wanda shi ma yana cikin na waƙe ɗin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To dama an gama jawabai, a ainihin nan ba mun zo jin jawabi ba ne, mun zo ziyara ne. Kamar da aka sani, wannan waƙiya wadda ta auku shekara 19 daidai wa daida da suka wuce, ƙidayen shamsiya kenan, Domin a kamariya ma ya kusa kaiwa 20. Lokacin hajjin a Rabi'u Thani ne ko? Rabi'u Thani ne. To wannan mun ana Rabi'u Thani ne zuwa yanzu shekara 20 ne mu ana mu kidayan kamariya. To lokacin kun san yadda yake wani ainihin fitina mai kamar wannan irin ta farko da aka fara gani ke, wanda a baya sun ta yunkuri na ima wannan kira ta hanyar kutse da haddasa fitinoni. To kuma da suka ga abin duk ya kiwa fitinan wanda suka ɗauka ta ƙarshe sun gama da harka shine wanda suka ya sabbaba tafiyan 'yan tawayya. To sai suka ga kuma daga baya wannan ya sami fasha, wato abin buƙata bata biya ba. To sai suka zautu. To sai suka buɗe da hauka sosai na irin ba sani ba sabo. To har a lokacin mun san irin wannan lazim zai auku, kamar mutum da ɗabi'ar hanya ce zai auku, amma mun ga kamar sun gaggawa lokacin yin wannan bai yi ba tukuna. Ya kamata a ce ainihin lokacin da suka ga alamar ƙarshen su ya zo ne, daman da ƙarshen ya zo su yakan irin abin da Bahaushe kan ce tabarman kunya a naɗe ta da hauka. To zakan zama ya haukace ne kawai saboda yana ganin ya rasa. To su a lokacin lalle suna ganin mulkin su kam daram, kuma da'awa ba ta barazana ga mulkin su alal akalla. To amma dai abinka da wanda yake ma wasu aiki, su dai suka gani za su yi wannan, suka yi ba sani ba sabo. A tsammanin su shikenan sun yi na ƙarshe ne, sai dai a zuciyarsu ta sawwala musu su ɗauki mataki mataki. Matakin farko kamu. To sun san in suna yin kamu ɗin nan za a fito a yi ta muzaharori. To sai su buɗe muzaharar wuta, sai sun ji tsit sun murƙushe shi. To sannan sai su zo da waɗanda suka kakkama ɗin sai su bindige. To sai shi kenan zance ya ƙare, an gama. To zuciyarsu ta sawwala musu wannan, sai suka fara da kamu, sai suka buɗe wuta akan muzaharorin. To sai su muzaharorin suka ci gaba. Wannan mun ji wannan daga bakin wanda shi ya riƙa magana da su yana kuma magana da mu, shine marigayi Group Captain Usman Jibril, wanda yake cewa lallai sun ji firgita. Don shi tun da abin ya faru ya nuna musu cewa lallai sun yi kuskure, ba abin da ya kamata ya kenan. Suka ƙi sauraron shi, sai da abin ya birkice musu sai suka fara neman duk wanda suka ba su wayannan shawarorin, suka fara cewa to ina mafita. To sannan ne suka riƙa zuwa suna tattauna da mu lokacin muna tsaye, har ma yanzu kan ga yana komawa sai ka ji wai kage ce me ce an dinga maganan kenan, ainihin ana tattauna don sun ga ainihin abin ya ba su al'ajabi cewa mutane suna ta fitowa. To in dan ba ku dan kisa dan kaɗan dangane da shahadan Sayyid Bakir Sadr, wanda yake Saddam ya kama shi, sai ya tsare shi, ya ce a baza jita-jita cewa ya kashe shi. To sai aka baza cewa Saddam ya kashe Sayyid Bakir Sadr. To sai ya ji tsit, ba ya ji kwana 3 ba abin da ya faru. To sannan sai ya ce ashe ma ba, sannan sai ya kashe shi. To wannan daga baya da aka fahimci wannan, don ainihin lokacin da aka kashe Sayyid Bakir Sadr an ba wani ma'aikacin makabarta ne aka ce wannan wani mutum ne ya mutu, je ka bizne shi. To da ya je haƙa rami ya bizne shi a ganin su da dare sai ya cire shi ya canza masa wuri, don ya san tana yiwa su ɗauke shi. To sai bayan hambara Saddam ne sai ya nuna ma iyalansa daidai inda shi ya bizne shi, sai aka tono shi kamar ya magana. Aka canza masa. To wani sa na kama wannan kissa shine dubi shi a lokacin sai da ya bayar da sanarwa a ce an kashe shi a ga me za a yi. To da ya ga ba a yi komai ba sai ya kashe shi. To kuma wannan wani zan ce ko tatsuniya ce na wannan na ga an kwaikwaya shi ne, ko labari ne na gaske ko kuma ba da gaske ba ne dai, wani labari ne da wanda an nuna dai a zamanin wani sarkin musulmi ne, ainihin aka kai tsegumin wani malami, aka ce yana ja da sarki kuma yana neman sarauta. Sai shi mutum da aka zo da shi sai ce a ai shi ba shi da kowa a garin nan sai mutum ɗaya da rabi. Sai sarki ce ɗaya da rabi ce, ɗaya da rabi ce, mutum ɗaya shi ne ɗana na ciki na, Na biyu kuma shine almajiri na Khalisi, shine da ya can shi makare, shi sai ya ji lafiya bai sauran duk ba jama'a na ba ne, ba da kowa sai ɗaya. Sai ce in kana son ka san wannan ka baza cewa ka kashe ka ga me zai faru. To sai aka ba da sanarwa ko an kashe malam wani. To sai ga ɗansa ya zo ya ce to ni ma a kashe. Sai ce to kaga ɗayan ke. To sai can wannan wajen zo da gaske ne an kashe malam, ce to kaga rabi kenan. To wannan sai ya tabbata sai ce ashe ƙarya jama'a suke mishi cewa wannan mutum yana da jama'a. Wannan kun ga wato akwai darasi a wannan, ko da ma almara ce, akwai darasi kan cewa su za su gwada su ga cewa to me za a yi. Yawa to sun ɗauka za su murƙushe wannan, sai bai murƙusu ba. Da bai murƙusu ba sai suka zautu, sai suka kuma suka za suka rasa su suka zo suka yi. To ƙarshe shi kenan sai dai ko mene ya kawo ƙarshe. To sai ba da yake yunkurin daga lokaci zuwa lokaci, sai wannan yunkurin na baya bayan nan na bara, wanda shi ma suka ɗauka kawai irin ba sani ba sabo nan za su yi kawai su yi ta manya manya ta ƙare. Shi ma ba su daɗe ba, dama mulkin mahaukaci tsananin sa in yayi tsanani kwana 3 ba ya wuce kwana 3 mulkin mahaukaci. Da aka suka yi ranar Juma'a, ranar Asabar su ma suka yi, ranar Lahadi sai muka je muka yi. A wani ya ce maga wannan halin da ake harbe-harben nan ma je idi, sai ce ai abin alfahari ne a harbe mu muna idi. Sai muka idi mu lafiya, gwamnatin za su da kai. Gwamnatin hauka da ma iyakan da ke kan kwana 3 an gama hauka. Shi hankali ne ke dawwama ba hauka ba. To wannan abin da suka yi wa'annan yan uwa da suka ba da jineninsu sun gwada musu cewa a shirye muke, sai dai a kashe mu amma ba dai mu bar wannan al'amari. To kuma kamar farkon fitowar mu prison nake da na zo nan na yi wata magana nake cewa su suna cewa wa ya fi ƙarfin wai gwamnati, ko me gwamnati ne ban sani ko ma menene ba dai mun fi ƙarfinta. To ba ita ba ma, mun fi ƙarfin mutuwa. Saboda mene? Saboda ba mu mutuwa, mukan yi transfer ne. Daga gidan wahala zuwa gidan hutu. To kaga kenan wato in har ainihin za a ba da tsoro ga mutuwa ne ainihin sai dai a ba wani tsoro, amma ba wanda dama yake shauki. To har bayan nan, domin ba rana ɗaya aka yi wannan waƙen ba, ai akwai lokacin da aka dinga fitowa suka yi ta kisa ɗin. Kuma an yi a nan da bayan an yi na Zaria aka yi na Kaduna, sannan kuma aka yi Sokoto, aka yi gasa, aka jumla dai gaba ɗaya dai muna da tabbacin sun kashe kamar mutum 66 a wannan waƙe, kamar mutum 66, ba su kai 70 ba ne, sun haura 60 ko?
Bayan dai an haɗa gaba ɗaya nan
Oh, to duk gaba ɗaya na waƙen kenan.
Har zuwa irin lokacin bayan ma mutuwa.
A wanda dai aka yi na waƙen particular yawa kamar 60 da wani abu ne, bai kai 70 ba. Na waƙa ɗin duk na garuruwan an tattara. To aka haka na aka yi to sannan sai abin ya zo ya lafa. To mu nan mun zo ne ziyarar su shuhada ɗin, don a wurin mu su rayayyu ne a wajen ubangijin su ana azurta su. Wani abin da na so in faɗa wannan so kar manta shine business su a nan yanayi ya kawo. Don a daidai wannan lokacin bayan sun lura sun yi kisan duk an fuskance su da tambayoyi da me dalilin kisa ɗin. To sai suka ƙaryata. Suka ce sam su ba su kashe kowa ba. Har ma aka nuna ma kwamishinan 'yan sanda na lokacin ga hotunan gawawwaki da harbi na bindiga. Sai ce to kila su ne suka kashe kansu don su yi kamfen. Da yake dai kun san dabara ya kubuce musu. Amma cikin kubucewan dabara suna cewa to shi wannan mutumin da kuka kama ana nufin me yake? To me yayi? Su suka ce ana bincike a ga ko yana yin gidan rediyo ba izini. Su ma ba su shirya don menene suka kamun ba. Kuma su kurkuce musu. To a lokacin sai suka ga cewa ya abin da ya kamata su je su ƙwace gawawwakin, su kwakwace su, su tafi da su sai su bizne a wani wuri. Eh, ko su za su kwaɗar da su. To sai ya zama wannan lokacin da suka zo su suka yi dafifi a daidai filin babban dodo. Har suka bi da hanyar kasuwa sun ɗauka ta nan za a biyo da jana'iza ɗin. To ganin haka nan da aka gama sallah ɗin A wajen gidan Alhaji Ɗanlami da aka fuskanci suna nan sun tsare hanya har zuwa kasuwa, sai aka shigo ta lunguna aka kullo nan. To shi yasa ainihin ya zama na an yi makabartan a nan ainihin. To sai zama dai nan ne ya zama na makwancin su. Kuma dai kamar yadda kuka ga yadda yanayin makabartan mutane su galiba yanzu ne suke fahimtar yadda ake tsatsara makwantan mutane, don makwancin mutum makwancinsa ne na dindindin. Kuma ka'ida na nan a rubuce a littattafai, hatta littattafan Ahlus sunna, kabari yana nan kabari, ba a canza shi in ba bisa lalura ba, ba a ɗora gini a kai, ba a hawa ma, ba a takawa, duk rubutacce ne. Kabari akan mashi kabari ne a badan sarmada. Na'am, an yadda a tona kabari a sake bizna wani, yana nan a kabari, amma ba a bice shi. Ma'anan bice shi a ya zama an maishe shi kawai ana bice a zama hanya, a ya zama hanya. Sai fahimtar wasu mutane da suke faɗan abin da ransu ya ga dama wanda ba shi a littafi. Don akwai wani an yi wani, bari in ce mishi malami, tun da haka suke ce masa. An yi wani malami, babban malami a Kaduna, wanda kawai yakan bushi iska kawai faɗi abin da ransa ya ga dama, kuma mabiyansa su ɗauka addini. Sai a duba ba inda yake a littafi, ba aya, ba hadisi, hatta babu ayyukan magabata a wannan. Shi kaɗai ya bushi iska ya faɗi wannan, kuma a wurin su sai zama addini. Mu kuma mun san ko da an yi addini, ko da ai annabi a da, ba mu san dai an yi na Kaduna ba. To amma dai wannan karon sai zama yana zuwa. To cikin abubuwan fitowoyin da ya bayar masu hatsarin gaske, cewa in kabari shekara 40 wai ana iya tonewa ko a gini a kai. Amma ka je ka duba littafi, kabari ba a masa hakan, ba a gini a kai, ba a kuma tone shi, sai dai bisa maslaha. Ana iya canza mashi muhalli bisa maslaha. Idan kamar wurin ya zama kamar magudanan ruwa ko ruwa ya fita, ana iya canza masa muhalli. Amma haka ba, inda aka bisa mutum na ake barin shi. To kuma shi wanda yake da rai, wanda aka shi, shi yana kwance, sawa'un shahada yayi ko ba shahada, yana nan da ransa. Kuma ruwayoyi duk na Ahlus sunna yana nan da shi. Wanda yake sahihai cewa wanda ya rasu yana jin motsin duk waɗanda suka zo da takun kafansu suka zo kabarinsa, yana jin komawansu. Wannan kowane ne, ba wai shahidi ba. Domin manzo Allah ya magana a ranar Badar da tawon kafiran da aka rabu, ya ce na sami abin da Allah ya mini alkawari gaskiya, kun sami abin da Allah ya muku alkawari gaskiya. Sai wani mutum kusa da shi ya ce kana magana da wanda ya mutu? Ya ce ku da kuke da rai ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, sai dai ba za ku ji amsar da suke bayarwa ba. Ma'ana sun ba da amsa amma ku ba ku ji. Haka wanda ya mutu yana da rai kenan, ko ma ballantana shahidi da nassin Alkur'ani wanda aka hana ka ka ce musu matacce, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wannan kar ku ce. Sai kuma ya ga wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. La tahsabanna, nan an can ana ku ku faɗa, nan kuma ana ku ku zata. Hatta a zuciyanka kar ka sawwala cewa wanda aka kashe ya a tabarkin Allah ya mutu ne. Akwai wanci da zarar akwai tsakanin kisa da mutuwa. Shi an kashe shi ne amma bai mutu ba, yana da rai. To kuma ma ainihin sai a tabbatar shi bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli. Sun wa yastabshirun, gashi nan suna dan rayayyu ne su. To kuma ruwayoyi da dama na ta kawo ruwayoyin Ahlus sunna domin su ne wani lokaci suka musanta al'amura. Alal misali, akwai ruwaya da aka samu cewa manzon rahama sallallahu alaihi wa ya ce lokacin yana kiwon dabbobi tun kafin a yi masa wahayi, yakan ga dabbobinsa sun firgita, ya rasa me ya firgita su. Wannan ruwayan su ne, ruwayan su ne, ba lalai mu bai inganta a wurin mu ba. Sai yakan sai yakan tunani me ya firgita su, sai daga baya ya fahimci ashe suna jin ana azabta mutane ne a kabari, saboda su dabbobi za su iya jin wannan, mutum ba zai ji ba, amma sauran waɗansu halittu suna, sai ce sai fahimci ashe suna jin ana. Saboda haka a kabari yana zama imma dausayi a sauran aljanna ko kwazazzamo cikin kwazazzaman wuta. Haka kabari makwanci ne na mutum. To kuma in aka je, duk Ibrahim Ahlus suna da shi, in ka je kabari ka gaida mutum, yana jin ka kuma yana ansa, sai dai ba za ka ji raddin jawabi ba.
To wannan nuna ashe kabari a wurinmu yana da matsayi. Abin ka duba, akwai littattafai daban-daban da suka kawo babin al'amarin kabari. To amma yau da kullum munan akwai tasirin abin da da can ake da shi kafin musulunci ya zo. Da can a wajen al'adar maguzawa, shi makabari abin gudu ne, saboda a almaransu wai mutum bayan mutu yana ya mutu yana zama wai fatalwa. Saboda haka makabarta tsoron shi ake ji, kada fatalwa ta kama mutum. Kurwan mutumin da ya mutu ne sai ta zo sai ta zama kamar wata dodanniya, sai ta ce ka zo ne, sai ta cafki mutum, shi kenan daga nan kila ma ya mutu ke. Sai ga mutum yana gudu yana haki wai ya ga fatalwa. To wannan almaran Bahaushe ne, ba wata fatalwa. To saboda haka suna jin tsoron makabarta, sai ana ya zama makabarta mahajuri ne a wurinsu, abin hajjin sai zai ce mani. Amma a sauran duniyar musulmi sanannen abu ne, na mamaki da munan ba musamman sauran duniyar musulmi makabarta rayayyen wuri ne. Kullum jama'a ana zuwa ana ziyartar wanda suka rasu, musamman dararen Laraba da dararen Juma'a. In ka ji zaka ga an sa fitilu, ga an shimfiɗa dardumai. In zaka wuce ka ga mutum ya ɗauko ko alewa ko wani abin taɓawa, ya ce gashi wannan kabarin babansa ne, ka karanta Fatiha. Duk lokacin da ka karanta, ka je kabari kai ziyara, gashi kuma wannan ko zan kawo namu ruwayo, na ga na kawo na ama daban-daban. A namu akwai ma'asurai da ake in ka karanta ainihin za a faɗaɗa kabarin mutum, za a nawwara shi. Kuma duk lokacin da kai masa addu'a za a kai masa, shi ma wannan akwai ruwayan sauran mutane cewa za a kai masa kamar kyauta. To ina maganin ziyaran kabari wanda su suke da ruwaya yanzu suna ce duk suna cewa a daina. To kuma suna da ruwaya da yana ce yayi ali manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukumul maut. Da can na hana ku ziyaran kabari, yanzu ku ziyarta don tana da kuma. To na'am, wayansu abubuwa an hana saboda jahiliya haka suke. Daga baya da musulunci ya kafu sai aka ce yanzu ana iya bisa ka'idar musulunci, don a bambanta tsakanin na jahiliya da na musulunci. Don a jahiliya suna bauta makaburbura ne, amma a musulunci ana addu'a ne. To yanzu wasu mutane masu soke-soke suna cewa ana bautan kabari. To ba mu san yanzu in muka zo nan wa muka bautawa ba. Mun yi addu'a ne muka ce Allah ji kawan suka rasu, muka roki Allah ta'ala. To wa aka bauta ma kenan? Ku gaya mini. Allah aka bauta mutum da Allah aka roƙa. To nan wuta ina ga muku tasirin kaburburan maguzawa tun da can kafin musulunci zo, sai zo kan mutanen mu. Kuma da yake mutanen ba dan fifita an je sauran duniyar musulmi ba, da an je Misira ko Libya ko Tunisia, Algeria, Morocco, an ga yadda suke kaburbura, ko Mauritania ko Mali, inda musulunci ya gangaro daga nan ya zo nan, duk za a ga ana kiyaye kaburbura, a yi musu, a sa musu dutse, a rubuta suna. Da ina gani da nake ba wasu labarin ce da na je Mali muna duduba kaburbura, akwai daga cikin mutanen mu mai suna Abdulrahman da ya koma Mali. To sai muka ɗaga wani dutse, sai na ga an rubuta Abdulrahman, sai ce to ki da shi ne. To amma sai aka sa ranar rasuwarsa, sai na ga shekara 90 ne da suka wuce. To shi ko wannan namu ɗin ya wajen shekara 200 ne da suka wuce ya koma. In ce to ba shi ba ne. To kaga su tuntuni suna kankara sunan mutum a jikin dutse su aje. To muku nan kamar al'adun duk ba a san su ba, kuma dai ya kamata a ce akwai su ne. To yanzu sai kuma muna cikin wannan hali, sai wata ƙungiya ta fito ta ce komai shirka ne, duk komai komai komai, suka daddagula lamura. To amma yanzu alhamdulillah sunna ta fara dawo, sunna annabi, ba na ƙungiya ba, ba sunnan ƙungiya ba, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fara ganin cewa makabartu ba wuraren hijira ba ne. Akwai wani kamar karin magana ce, sai ban san da wani taba wani sai ce ai ba karin magana ba ne, hadisi ne. Ni ban san hadisin ba ne. Ai abin wannan mutane suka ce suka ba da shi, idan ka je gidan mutum ka ziyarce shi, sai ya ce maka, sai ka maka kaddama maka da abin ko sha ko ci, sai ka ce a, sai ce a ai lalle sai ka ci ko ka sha. Suna cewa man zara akhahu almu'mina wa lam ya'kul wa lam yashrib fa ka'annama zara qubural mushriki. Wanda duk ya ziyarci dan uwansa mumini bai ci ba bai sha ba, to kaman ya ziyarci makabartan mushrikai ne. Ma'ana makabartan mushrikai ana ci ana sha, ba aka yi haka ma'ajuri ma'ana. To amma kaga ba sai suka ce ka annama zara qubural mushriki, bai ba su ce fa ka annama zara qubur ba, domin Domin quburul mu'minin ba ana ainihin in ka je da quburul zaka ga har da abubuwan taɓawa ana rarraba, ainihin ana kamar ana tare da su ne rayu. To yanzu nan kan cika ku dogon magana, za mu juya ya zuwa su shuhada, mu ce muku assalamu alaikum dar qaumin salihin wa inna insha Allah bikum la lahiqun. Allah ta'ala muna roƙonsa ya karɓi shahadanku. Allah sarki kuma ya tayar da ku tare da shahidan da ya arzuta, ya ba ku ceton.